Shi tai tana shafa ƙirjinsa, don rigar baccinsa mai buɗaɗɗen ƙirji ce. Yauwa my one, so nake mu kwana tare. Ajiyar zuciya ya sauke tare da janye hannunta daga ƙirjinsa, don abin da take masa ya fara tasiri a kansa. Gyara kwanciyarta ta yi sosai a jikinsa. Tana ƙara zama rigarta ta sama, komai nata na bayyana. Kau da idon sai da ya fara canza launi zuwa ja. Ganin haka ya sa Raihan ta dawo da fuskarsa inda take. Ta maraice fuska. Baka yarda mu kwana tare ba ko? Yanda ta yi maganar sai ta bashi tausayi. Kuma shi ba dutse ba ne, yana buƙatar abokiyar halittarsa. Yana daurewa ne kawai, amma ganin shigar da ke jikin Raihan duk ta sauya masa tunani. Ga wani fitinannen turare da ta shafa wanda duk ya motsa masa da sha'awa. Kallon fuskar ta yi har ta fara hawayen kissa. Hannu ya sa yana share mata hawayen a kasalance ya ce, "Na ji za mu kwana tare, bar kuka." Ta turo baki gaba tana yunƙurin tashi. A'a, ni kam ba na so, ai haƙƙina ne a kanka. Idan ka tauye ni Allah ba zai bar ka ba. Ta miƙe za ta fice. Da sauri ya riƙe hannunta ya kuma dawo da ita jikinsa. Shikenan, na ji, yi haƙuri to. Yanda yake shafa kanta sai ta yi lif a jikinsa. A hankali ta kai hannu ita ma tana shafa ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya lumshe idanuwansa tare da jingina kansa da gado. Daga haka ta fara yi masa abubuwa na ɗaukar hankali, wanda duk Anty ce ta koya mata su, don a cewar Anty sai ta mai da kanta mara kunya sannan za ta samu dakta a hannu. Ai ko ta ga shawarar Anty ta yi tasiri sosai. Don ga shi cikin sauƙi ta ɗauko hanyar samunsa. Bai san sanda ya fara maida mata martani ba. Sai da suka yi nisa sosai sannan ya ɗan janye jikinsa da ƙyar yana kallon Musayyib da ke ta barci abinsa. Ita ma inda yake kallo ta kalla, muryarta can ƙasa ta ce, "Lafiya?" Muryarsa a sarƙe ya ce, "Tashi mu je ɗakinki, kin ga nan akwai Musayyib." Ta ce, "Shi da yake barcinsa?" Kai ya girgiza mata yana faɗin, "Ba zai yiwu ba, idan ya farka fa?" Ta ɗan taɓa baki, "To idan muka tafi can ɗin ya farka ya yi kuka fa?" Miƙewa yana lallaɓa Musayyib, "Kar ki damu, ai nan zan dawo na kwana." Banza ta yi masa, a ranta ta ce, "Idan na bar ka ba." Tana yi yana hararar Musayyib da bai san tana yi ba. Bayan ya lulluɓe sa ya kama hannunta suka fita zuwa ɗakinta. Lallai yau su Dr. Ismail an sha amarci shi da amaryarsa Raihan. Sai dai fa tabbas ya yarda mata suna suka tara. Yana kwance a kan gadon Raihan idanuwansa a lumshe tamkar yana barci. Raihan da ke tsaye kansa ta dasa masa idanu. Daga wanka ta fito, don ɗaure take da guntun tawul iya cinya. Wani irin farin ciki ne yake ratsa ta, wai yau ita ce ta kwana gado ɗaya da ya Ismail. Lallai ta yarda soyayyar ma iyawa ce. Ya Ismail daban ne a fagen iya soyayya. A hankali ya buɗe idanuwansa a kanta, kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai. Iman ce ta faɗo masa a rai. Ya tuna ranar daren farkonsu, ko ido ba ta iya ɗagawa ta kalle shi bare ta yi masa kallon tsaf. Har ya rayuwarsu suka rabu da Iman, bai taɓa ganin ta zo ta tsaya gabansa da guntun towul ba. Ko wanka ta shiga, ya shigo ɗakinta, in dai har ta san yana ciki to ba za ta fito ba kuwa. Amma jibi ita, wannan ta wani zo ta tsaya masa getse-getse a gaba tamkar wata matar ƙauye. Ko ma irin 'yar kunyar nan babu. Ji ya tana shafa bayansa, siririn tsaki ya ja sannan ya ji. Haba my one, ka tashi mana. Kalli fa lokaci ka gani, kar a yi ta jiran mu a wajen break. Tashi ya zaune ba tare da ta yi magana ba. Ya zuro ƙafafuwansa ƙasa ya sauko. Hanyar fita ya nufa, ta ce, "My one." Bai juyo ba amma ya tsaya. In ce a nan za ka yi wankan. Kai ya girgiza mata, sannan ya ce, "Zan je na yi wa Musayyib wanka." Bai jira amsar ta ba ya fice. Ita ma da harara ta raka shi, ɗan rainin hankali. Da daddare ka gama yi wa mutane sambatu, yanzu kuma ka zo kana mazurai. Ta ja wani wawan tsaki. Shi kam yana shiga ɗakin sai ya ga babu Musayyib. Da sauri ya nufi bathroom, nan ma baya nan. Ya ilahi, ina yaron nan ya nufa ne? Da sauri ya saka jallabiya ya fito. Ɓangaren mama ya nufa. Sai ya tarar da Musayyib suna game a waya shi da Marwan. Har ma an yi masa wanka tsaf. Ajiyar zuciya ya sauke a daidai nan Diza ta fito daga ɗaki ta ce, "La uncle, lafiya?" Musayyib ya nuna mata, wa ya kawo shi nan? Sai a sannan Marwan da Musayyib suka san ya shigo. Musayyib ya zo ya rungumi dadinsa. Diza ta ce, "Ni na ɗauko shi jiya da daddare. Na je na sanar da kai zan koma makaranta yau don ana neman mu da gaggawa, sai na tarar Musayyib yana ta kuka a ɗaki shi kaɗai.
Na zata kana bathroom, amma na kai awa ɗaya ina jiran ka shiru. Babu ma alamar motsin ruwa, shi ne na ɗauko shi kawai muka taho nan. Ayya, sorry my darling, ya faɗa yana shafar fuskar Musayyib. Diza kam da Marwan kallon juna suka yi. Diza ta harari Dakta, amma bai gani ba. Fita ya da Musayyib a hannu. Marwan ya ce, kin ji fa, ai bai ba da amsa ba saboda ba shi da gaskiya.
Ka bari kawai, ai dama don na ji zai ce yana ina ne. Tun da na ga ba shi a ɓangaren su nake jin kukan Musayyib, amma babu wanda ya neme shi a cikinsu. Sai yanzu zai wani zo wa mutane a rikice. Na san dai yana ɗakin Raihan. Wallahi uncle ya fara bani haushi. Mama ta katse musu zancen, kai kun ci ƙaniyarku. Shi da matarsa ba zai je ɗakinta ba. Gaba Diza ta yi tana ƙunƙunai, Marwan kuma ya ce, Mama ai ba hana shi muka yi ba. Sai bayan kamar minti 30 suka fito cikin kwalliya. Lokacin kowa ya hallara a dining, su ma kaɗai ake jira. Bayan gaishe-gaishe suka zauna aka fara yin breakfast. Raihan sai wani yatsune-yatsune take yi. Dakta yana kallon ta ya watsar da banza. Bayan sun gama break Dizan ta ce, Uncle ni fa yau zan koma makaranta. To fa wannan tafiya babu shiri. To ya za mu yi karatun kenan ai. Shi kenan babu damuwa, Allah ya kai mu. Ni ma gobe zan je Adamawa ɗaurin aure. Da da Musayyib zan tafi amma Mama ta hana, wai za a wahalar da shi. Kuma za su koma school ranar Monday. Eh, ranar Litinin za su koma. To kin yo wa antinki sallama? A'a wallahi, amma mun yi waya na gaya mata zan koma yau. Ok to shi kenan, kuɗi masu yawa ya bata ya ce Allah ya tsare, waye zai kai ki? Marwan zai kai ni uncle. To shi kenan, hakan ma ya yi ai. Wajen ƙarfe 12 Dr. Ismail ya je gidan su Iman mai da Musayyib. Ya ma tarar ba ta nan, sai dai sun gaisa da Gwaggo da Abba. Da ya yi mantuwa ya dawo gidan. A nan ya bar Musayyib ya koma gidan. Ƙarfe 8 na dare. Iman zaune a gaban Abba, kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ya ce, Iman, da dai ina ta damuwa da tafiyar nan taku Adamawa ku kaɗai babu wani babba. Amma yanzu hankalina ya kwanta don Ismail ya ce min tare da ku je. Shi ma zai je wani ɗaurin aure a can ko? Abba ni ma ban sani ba. Ok to ɗazu da ya zo kawo Musayyib yake gaya min. Don haka sai ku shirya da wuri don guri ne ba kusa ba. Kanta yana a ƙasa ta ce to Abba. Tana mamakin yadda iyayenta suke son Dr. Ismail sosai. Sun yarda da shi 100%. Ita kam da ba ta yi niyyar tafiya da shi ba, amma babu yanda za ta yi, tunda Abba ya saka baki. Bayan sun mata nasiha akan ta tsare mutuncinta ta kula da kanta ta tafi ɗaki. Tana kwance a kan gadon sai tunani take yi. Wayarta ta shiga ruri. Da sauri ta ɗauka a zaton Zuzu ce, amma sai ta ga DM. Kamar ba za ta ɗauka ba, amma ta daure ta ɗauka. Ko da ta kara wayar a kunne sai ta yi shiru. Shi kan dakta yana falo ne zaune duk kewar Musayyib ta ishe shi. Shi ya sa ya kira Iman. Assalamu alaiki, ya faɗa a hankali. Sai da ta ja lokaci sannan ta ce wa alaikassalam. Shiru ya biyo baya, babu mai yin magana. Sai can Iman ta ce, me ya sa ka zo gidanmu ka ce tare za mu tafi? Murmushi ya yi sannan ya ce, saboda na isa. Leɓenta ta cije don jin furucinsa. Ya ci gaba da faɗin, ki shirya da wuri, don ƙarfe 7 muna fata mun kama hanyar Adamawa. Sai dai ka nemu da wanda za ka yi tafiyar. Amma ba da ni ba, ta faɗa tana murguɗa baki. Wata sassanyar dariya ya yi ƙasa da murya ya ce, a da idan aka ce min Saudat ta iya rashin kunya ba zan yarda ba. Musamman idan na tuno ranar da ta bani kyautar jikinta. Ɗif ta yanke wayar tare da cije leɓe. A fili ta ce, wai yaushe mutumin nan ya koma mara kunya haka ne? Allah ya shirya ka. Haka zan bi ka, ka je kai ta min abubuwa. Shi kam yana can yana ta dariya abinsa. My life sarkin kunya. Har yanzu dai ana nan da hali. Raihan da ke tsaye kansa ta ja dogon tsaki wanda ya sa dakta juyowa yana kallon ta. Ta ƙanƙance idanu tana faɗin wallahi an dai faɗo. Kuma wannan iskanci ne tunda a yanzu ba matarka ba ce. Kun zauna kuna aikata zinar baki. To Malama Raihan saka lasifika mana, ya faɗa a harzuƙe. Shiru ta don ta ga ya hau sama. Shi kuma ya doka tsaki ya tashi ya shigewarsa ɗaki yana haɗa kayan tafiya. Washegari, tun daga sallar asuba Zuzu da Iman ba su koma barci ba. Shiri suka yi sosai sannan suka zauna zaman jiran Dr. Ismail.
To shi ma dai bayan ya dawo masallaci wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya je suka yi sallama da Yaya da Mama. Kamar ba zai shiga ɗakin Raihan ba, amma ya daure don tana da haƙƙi a kansa. Don haka ya nufi ɗakin. Tana kwance a gado rubda ciki kuka take yi. Jin motsinsa ya sa ta ƙara ƙarfin kukanta cike da kissa. A bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Ke ni fa zan tafi." Banza ta yi masa kamar ba ta ji ba. Don haka ya juya ya fice. Da gudu ta biyo shi ta rungume shi ta baya. Tsayawa ya cak, ita kuma ta ƙara fashewa da kuka. Tausayi ta ba shi, don haka ya juyo ya kama hannunta. Suka zauna a kan kujera. Share mata hawayen ya shiga yi ba tare da ya yi magana ba. Ai sai ta ƙara mai tamkar yana zuga ta. Ganin tana ɓata masa lokaci ya haɗa bakinsa da nata. Shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Ba ka jin motsin komai sai na saukar numfashinsu. Bayan kamar minti 5 Dr. Ismail ya zare bakinsa yana mai da numfashi. Hannunta ya riƙo. Kin ga ki yi haƙuri ki min addu'a kin ji. Baki ta turo gaba. Ya Ismail, yanzu ka daina so na ne? Kallonta kawai yake yi ba tare da ya yi magana ba. Ganin haka ya sa ta fara hawaye. Ya ɗan cije leɓensa. Muryarsa da alamun ƙosawa ya ce, "Waye ya gaya miki na daina son ki?" I mana ka daina so na sai Iman. Murmushi ya tare da rungume ta yana shafa bayanta cikin sigar lallashi. Kin ba ki bar wannan maganar. Ina son ki ke ma, don haka ki min addu'a kin ji. Ya faɗa yana ɗago ta daga jikinsa. Duk da bata yarda da maganarsa ba sai ta yi murmushi ta ce, "Allah ya tsare min kai ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya." Amin ya faɗa yana murmushi tare da shafa kumatunta. Har tsakar gida ta rako shi inda sauran 'yan gidan suke tsaitsaye. Ya buɗe mota ya shiga inda Dr. Nabil yake a ciki, don shi ma a nan gidan ya kwana. Suka fice daga gidan ana ɗaga ma juna hannu. Raihan har da yi wa hannunta kiss ta huro masa. Ko kunyar su Yaya ba ta ji. Shi kuma ya saurin dafa ƙirjinsa alamar saƙonta ya iso. Dr. Nabil ya yi dariya. Kai baban soyayya, nan ma har ka afka? Ɗan tsaki Dr. Ismail ya kai wallahi babu wani afkawa. Mazurai na mata sai kuma ta dawo tana bani tausayi. Shi yasa kaga ina biye mata don kawai hankalinta ya kwanta. So ka gane? Na fahimce ka na Iman, Dr. Nabil ya faɗa yana ɗaga masa gira. Faɗi kanka tsaye malam, na Iman nake baban Musayyib. Angon Raihan amarya kuma cewar Dr. Nabil. Hararsa Dr. Ismail ya yi. Allah sai ma ka ja a fasa tafiyar nan da Hafsat. No sorry sir, kar mu yi haka da kai. Ka san kuwa yadda na matsu na ganta? Jin tafiyar har da ita na ƙara samun ƙwarin gwiwar tafiyar wallahi. To
No sorry sir, kar mu yi haka da kai. Ka san kuwa yadda na matsu na ganta? Jin tafiyar har da ita na ƙara samun ƙwarin gwiwar tafiyar wallahi. Dariya Dr. Ismail ya yi. Nabil kai ma fa munafuki ne a ɓangaren soyayya. Shi ma ya tuntsire da dariya. To ai ka san zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, in ji masu iya magana. Malam ina tare da kai, ban koyi soyayya ba ai na faɗo wallahi. Dole ne a yi min jaje. Kai fa shugaban masoya ne. Dariya kawai dakta ya yi ba tare da ya ce komi ba. Kai tsaye gidan su Iman suka nufa don a can ita ma Zuzu ta kwana. Mintuna kaɗan suka fito har da Abba da Dini. Su Dr. Ismail suka fito suka kwashi gaisuwa a wajen Abba sannan ya yi musu 'yar nasiha da addu'ar Allah ya tsare. Iman da Zuzu suka shiga baya, su ma Dr. Ismail suka shiga. Su Dini suna ɗaga musu hannu. Su Iman suka gaishe su. Cike da fara'a Dr. Nabil ya amsa. Amma Dr. Ismail gaisuwar Zuzu kawai ya amsa ya share Iman. Ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Ita dama zai haɗa ran har su je inda suka nufa hakan zai yi mata daɗi. Tunda suka shigo bai kalli inda take ba. Amma fa yana satar kallonta ta madubi ba tare da ta sani ba. Tun bayan gaisuwa babu wanda ya sake cewa komai. Da alama Iman da Zuzu ma barci suke yi. Dan barcin bai ishe su ba aka taso su. Jin shirin ya yi yawa ya sa Dr. Ismail leƙowa. Sai ya ga duk sun yi barci. Ya ce kai su fa waɗannan barci suke yi. Ai gara su yi. Ai gara su yi. An jima manna maka tuƙin nan zan yi mu sha hirar soyayya. Ashe za ka daɗe ba ka sha ba malam. Dama ka ajiye wata soyayya sai mun sauka kawai. Tab wannan gangan ne, ai idan kai an yi maka fuskar shanu ni kam ba ka hana ni.
'Yar dariya Dr. Ismail ya ba tare da ya yi magana ba. Sun yi tafiya sosai wadda har ƙarfe 12 su Iman suna barci abinsu. Dr. Nabil da Dr. Ismail suna 'yar hira a hankali. Isarsu wani ƙaramin gari suka tsaya. Sai a nan su Iman suka farka. Sun yi mamakin barcin da suka yi. Bayan su Dr. Ismail sun fito suka ce su Iman su fito. Iman dai sai faman haɗa fuska take yi. Wani gurin cin abinci suka je. Bayan sun zauna masu kula da wajen suka tambayi me suke so. Su Dr. Ismail suka faɗa. Ya mai da kallonsa kan su Iman ya ce, me kuke so? Iman ta ce ta ƙoshi. Dr. Nabil ya ce, kin ga 'yan mata, kawo mana iri ɗaya kawai. Bayan sun ci sun sha suka miƙe, wacce Iman ta ci ne kawai bisa tursasawar Hafsa. Dr. Ismail ya biya suka fito. Hanya suka ƙara ɗauka bayan sun yi sallar azuhur. Tun da suka fara tafiya abincin yake juya wa Iman. Sai yatsuna fuska take yi. Dr. Ismail yana kallon ta ta madubi. Tafiya ya yi nisa har suka ƙara tsayawa suka yi sallar la'asar. Sannan suka ci gaba. Sosai Iman take jin amai, tana dannewa ne kawai. Ruwa ta ɗauka ta sha ko za ta samu aman da take ji ya koma. Amma ina, lamarin ƙara ta'azzara yake yi. Can dai ta ce a tsaya za ta yi amai. Gaba ɗaya kallonta suke yi, don yanzu Dr. Ismail yake tuƙin. Gefen hanya ya gangara. Tun kafin ya gama tsayawa ta fita da gudu. Amai ta fara sheƙawa. Da sauri Dr. Ismail shi ma ya fito. Ko motar bai kashe ba sai Dr. Nabil ne ya kashe. Rage Iman ya ta ci gaba da aman, duk ɗan abin da ta ci ta amayar da shi. Sai da ta gama sannan ya ɗago ta yana mata sannu. Dr. Nabil ya miƙo masa ruwa, da kansa ya wanke mata bakinta da inda ta ɗan ɓata a jikinta. Duk ta yi laushi, so kawai take ta kwanta. Hafsa ta ce, sannu Iman. A galabaice ta ɗaga kai. Dr. Nabil ya ce, ko za mu koma bayan a samu kemis? A'a, mu dai je gaba ko za a samu. Ɗaukar ta Dr. Ismail ya yi cak ya kai cikin motar. Bayan shi ma ya zauna ya ce Hafsa ta koma gaba inda Dr. Nabil yake. Ya ci gaba da tuƙin. Kwantar da ita ya yi ya saka kanta a cinyarsa yana shafa fuskarta. Babu daɗewa barci ya yi awon gaba da ita. Ajiyar zuciya ya sauke ya sunkuya ya sumbaci goshinta. Tsira ma fuskarta ido ya yi na wani lokaci. Sai kuma ya kwantar da bayansa jikin kujera ya lumshe idanu. Duk abin da ke faruwa Hafsa da Nabil suna kallo ta madubi. Dr. Nabil ya yi ajiyar zuciya tare da ɗan kallon ta gefen Hafsa. Ya mai da kansa ga titi yana faɗin, to ke ɓarauniyar zuciya, ina muka kwana? Hararsa Hafsa ta yi ta ce, sai ka gaya min zuciyar wanda na sata. Ya yi murmushi, tawa mana. Duk kin bi kin wani susuta ni. Ya kamata a ji da ni fa kafin na koma Romeo irin Ismail. Dariya abin ya ba ma Hafsa, don haka ta dara. Dr. Nabil ya ce, na gode da aka karɓe ni. Ta kalle shi da sauri. Wa ya gaya maka ka karɓu? Dariyarki da fuskarki.
Him to baka fahimta ba ne, abin da ya bani dariya daban. Haba 'yan mata, ai kuma kin zo hannu matar Dr. Nabil. Shiru Hafsa ta yi masa, shi kam ya ci gaba da tsara ta. Ƙarfe 6 suka isa Adamawa, lokacin har an idar da sallar magariba, don ma ba ƙaramin gudu Dr. Nabil ya yi ba. Har sannan Iman barci take yi. Dr. Nabil ya kalli Hafsa, to ku yanzu wace anguwa za mu kai ku ne? I to sai dai na kira ta don na manta, ga shi kuma har yanzu Iman barci take yi. Ta faɗa tana leƙa su Iman. Dr. Ismail ya ɗan leƙa fuskarta. Iman da tuni ta juya kwanciyarta, yanzu tana fuskantar cikinsa. Don har cikin cibiyarsa yana jin saukar numfashinta a hankali. Hafsa ta kira Rifat, ‘yar uwa, ga mu fa a Adamawarku, ya ma sunan anguwar? Wani ihu Rifat ta ƙwala wanda ya sa dole Hafsa ta cire wayar daga kunnenta tana dariya. Rifat ta ce, kuna tasha, bari mu zo mu ɗauke ku. A'a, ba na gaya miki za a kawo mu ba ne, ki faɗi sunan anguwar kawai. Bayan Rifat ta faɗi sunan anguwar su Zuzu ta sanar da Dr. Nabil. Ya ce, to kenan anguwa ɗaya za mu je. Wai ma yaya ainihin sunan amaryar? Hafsa ta ce Aisha, amma ana ce mata Sharifat. Angon fa? Usman. Dariya Dr. Nabil ya, ashe biki ɗaya za mu je. Hafsa ta ce, da wasa ko da gaske? Wallahi gaske. To fa ka ji ikon Allah, cewar Dr. Ismail. Dr. Nabil ya ce, ai da baban angon da mom ɗina mamansu ɗaya babansu ɗaya. Hafsa ta ce, lallai bikin naku ne ashe. A ƙofar gidan su Rifat suka ja tunga. Zuzu ta kira ta ta ce mun iso. Da gudu Rifat ta fito daga maƙota ta zo ta runguma Hafsa da ta fito tana mai farin cikin ganinta. Ina Iman, cewar Rifat. Ai ko ba ta zo ba, dakta ya hana.
Ɓata fuska Rifat ta yi, wasa ko gaske? Dariya kawai Hafsa ta yi ba ta ce komai ba. A mota kam Dr. Ismail ya shafa fuskar Iman. A hankali ta buɗe idonta. Jin kanta a cinyar mutum ya sa ta tashi da sauri. Ido ta waro don ganin Dr. Ismail da ke bin ta da kallo. Ya ce, "Kin sha barci." Ba ta ce komai ba sai duƙar da kanta da ta yi, saboda wata irin kunyarsa da take ji yau. Shi ma ya lura da hakan shi ya sa ya yi murmushi. Ita kuma ta buɗe motar da sauri ta fito. Da gudu Rifat ta zo ta rungume ta. "Kai Iman, ashe kina ciki. Wallahi da har na yarda da zancen Hafsat." Murmushi Iman ta yi ta ce, "Amarya kin sha ƙamshi." Bayan Rifat sun gaisa da su Dr. Ismail ta ce, "La yaya Nabil har da kai?" "Wallahi kuwa Aisha, ai ban ma san ke ƙawar su Hafsa ba ce." "Wallahi kuwa, ai ƙawayena ne tun sanda ka zo makarantar mu ɗaukar dakta na gane ka. Ban dai faɗa musu ba ne kawai." "Ayya to bari mu ma mu ƙarasa cikin gida ko?" "Ok to sannunku da hanya." "Yauwa ke ma sannu." Dr. Ismail ya matso kusa da Iman ya ce, "Ki samu ruwa mai zafi ki yi wanka za ki ji ƙarfin jikinki, zuwa anjima zan kawo miki magani tun da kusa ne." Kanta a ƙasa ta ce to. Ko da suka shiga gida Rifat sai tsiya take yi wa Iman. Iman ta ce, "Ai ba ni ba ce abar yi wa surutu, Hafsa ce." Sai wani ɓoye maganar take tsakaninta da Nabil. Dariya Hafsa ta yi kawai don sun zo ƙofar shiga falon su Rifat. Tarba aka yi musu ta mutunci. Maman su Rifat ta ji daɗin ganin su sosai. Liyafa aka shirya musu sosai suka koma gidan maƙwabta, inda su Rifat suke zaman ƙunshi. Don gidan su Rifat cike yake dam da mutane. Sai da suka fara yin wanka sannan suka zauna suka ci suka sha. Aka baje kolin firar yaushe gamo. Ji suke tamkar sun shekara ba sa tare da juna. A cikin firar ne Iman take cewa, "Wai Rifat ya aka yi haka ne?" Idanun Rifat suka ciko da ƙwalla. "Ku bari kawai 'yan uwa. Wallahi duk Baffa ne da wannan aikin. Wai tunda ba a san ran da za a koma yajin aikin ba to a yi auren kawai. Duk da ina bala'in son Yaya Usman kuma ku ma kun sani. Amma wallahi ban so haka ba. Na so sai na gama kawai." Hafsa ta ce, "To ki yi addu'a. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Don wallahi ni ma fa auren nan zan yi." Gaba ɗaya suke kallon ta da mamaki. Nan ta labarta musu yadda suka yi da Dr. Nabil a mota. Ya ce shi fa sam bai zo da wasa ba. Suna komawa daga bikin nan zai zo gidansu wajen iyayenta. Daga nan a turo manya. Sun yi murna da jin haka, don haka suka rungume juna suna kukan daɗi. Hafsa ta ce, "Saura Iman, ke ma muna addu'ar ki koma kwanan nan gaskiya. Don muna buƙatar ƙanin Musayyib." "Hmm, 'yan iska kun kuma dawo kaina." "Ba wani iskanci a nan, Rifat yau fa a cinyar Dr. Ismail ta zo." "Kai haba, Allah kuwa. Iman wai haka?" "Matsalar ku ce," Iman ta faɗa tana kwanciya. Kwashewa suka yi da dariya. Rifat ta ce, "Ki ce soyayya aka sha a mota. Lalle kallo ya wuce ni." "Ai kuwa dai kallo ya wuce ki." Shiru Iman ta yi musu. Haka suka raba dare ranar suna hira. Ɓangaren su Dr. Ismail ma kuwa komai daidai. Tarba suka samu sosai. Dama mom ɗin Nabil tana nan ta zo ita da ƙannensa. Bayan sun huta Dr. Ismail ya matsa sai sun je an siyo wa Iman magani. Dr. Nabil ya ce, "Kai ma ka san rashin sabon tafiya mai nisa ne ya sa ta aman ba wani abu ba. Kuma da ta yi barci normal za ta tashi." Ba don ya so ba ya haƙura. Amma sai da ya kira ta ya ce ta samu paracetamol ta sha. Washegari ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Sharifat da Yaya Usman. To sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Bayan an gama ɗaurin aure Dr. Ismail ya so ganin Iman, amma hakan ya gagara. Ga shi ya kira wayarta a kashe, haka ma ta Hafsa a rufe. Ya san suna can suna hidima, balle su ne amarori ƙirjin biki. Ƙarfe 7:30 aka kai amarya ɗakinta. Ƙarfe 8:30 za a je liyafar cin abincin dare. Don haka su Iman suna zuwa gidan suka hau shiri na ƙasaita. Faɗa muku yadda suka haɗu ma ai ɓata lokaci ne. Amma fa sun kashe kallo. Mu ma dole ne ido ya kalle su. Babu wanda zai ga Iman ya ce ta taɓa aure bare ma har da haihuwa. Haka ma amarya ta yi kyau sosai. Cikin kwalliyar amare abin sai wanda ya gani. Komai zamzam. Bayan sun gama shiri abokan ango suka fara kwasar ƙawayen amarya, don an ce babu African time. Dr. Ismail da Dr. Nabil gefe suka tsaya don babu budurwar da za su ɗauka sai su Hafsa, su kam su ne ƙarshe, don tare suka fito da amarya.
Bayan amarya ta shiga motar da ango ke zaune, su kuma suka fara ƙoƙarin shiga wata motar. Da sauri Dr. Ismail ya yi musu magana suka juyo. Su ba ma su lura da su ba sai yanzu. Sun shiga motar su Dr. Nabil suka tafi. Duk sun wani susuce da ganin kwalliyar su Iman, duk da su ma sun yi gayu ne cikin farar shadda, ɗinkin boda, ya yi bala'in yi musu kyau sosai. Kowa ya gani sai ya ƙyasa. Iman sai satar kallon Dr. Ismail take yi, ya yi bala'in yi mata kyau. A zuciyarta ta ce ina ma zai koma saka manyan kaya ko da yaushe, wallahi da ya rinƙa yin kyau. Tana can tana zancen zuci sai ta ji wani lallausan hannu ya riƙo hannunta. Da sauri ta ɗago matsakaitan idanuwanta ta sauke a kan Dr. Ismail. Ashe sun daɗe da isowa ba ta sani ba. Ta sauke idanuwanta a hankali. Sannan ta yi ƙoƙarin zame hannunta amma hakan ya gagara. Muryarsa mai amo da alamun sarƙewa ta sauka cikin dodon kunnenta. Ya ce, "Ki fito mana, tun ɗazun su Nabil sun shige da amarya." Da sauri ta kalli gefenta, babu Hafsa. Gaban motar ma babu Dr. Nabil. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.